Ba tare da ta san ta ma yi hakan ba, don ko lura da hoton screen ɗin ma ba ta yi ba. Kawai ta fito da wayar daga jaka ne don ta duba agogo. Aisha bata damu da shirin da Batul ta yi mata ba, ta yi ta koɗa kyan Ajida. Daga ƙarshe ta sa mata lambar ta, ta yi mata saving, ta miƙa mata. Batul na karɓan wayar ta maida jakarta, sannan ta maida hankalinta kan abincin da aka dire musu a gabansu. Ta riga Aisha gamawa, sannan ta fiddo wayar don hoton ya tsaya mata a rai. Haka kawai ta ƙare ma hoton kallo kawai take, bata san lokacin da ta ja tsaki ba. Aisha ta kalle ta ta ce, "Ya dai?" Ya ƙe ta yi ta ce, "Na ga time ya wuce ne, ba za ki yi sallah ba?" Aisha ta ce, "No, ba na yi." Batul bata ce komai ba. Ta shiga gallery duk ta yi mark ɗin hotunan Ajida da ke wayar har na screen ɗin, ta watsa su a kwandon delete. Tana gama hakan ta ja tsaki, ta fito kuɗi jakar ta ce, "Tambayar mana bill Aisha." Ita ta biya kuɗin, duk yanda Aisha ta so biya bata yarda ba. Suka miƙe don komawa department ɗinsu. Ƙarfe 4 da wani abu suka fito daga lecture. Aisha ta ce, "Kin ga tare da aunt na za mu wuce. Tana jira na, bus zaki hau ko taxi?" Batul ta ce, "No, za a zo ɗauka na ne daga gida." Aisha ta ce, "Okay, sai gobe. Don't forget ƙarfe 8 muke da lecture fa." Batul ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah, ki gaida aunt ɗinki." Aisha ta ce, "Za ta ji, ni ma ki gaidar min da pretty aunt ɗinki. So fine da ita, ga gashi. Ina nan zuwa wata ran inganta." Ɗauke kai Batul ta yi kamar bata ji ba har Aisha ta bar wajen. Waje Batul ta samu ta zauna, ko minti 10 bata yi a gun wayar jakarta ya shiga vibrate. Ta ciro, ɗagawa ta yi daga ɗaya ɓangaren ce, "Are you done for today?" Miƙewa ce ta ce, "Yeah." Ya katse wayar, ta nufi inda ta san za ta gansa. Sauke glass Abu Trab yana kallon da, sai kuma ya fito ya buɗe mata back door. Sanin gaba za ta taho kuma Ajida na ciki. Aji ta fisa da kallon mamaki, baki buɗe, ta ji kamar ta rusa ihu. Don da kawai so ta yi Batul ta zagayo ta buɗe ta ganta a zaune, sai ta ga yanda za ta yi. "Me haka Aliyu kake yi?" Abinda bai taɓa yi mata ba, wai buɗe mata mota ta shiga, shine yake buɗe ma shegiyar nan. What have come over him? Haka ita kanta Batul ta yi mugun mamakin abin da Abu Trab bai, sai kallonsa take. In fact, shi kansa sai da ya ji wani iri a lokacin, dan bai taɓa yi ma wata ba, bai taɓa yi wa wata ƴa mace ba haka apart from ammansa. What is he doing? A hankali Batul ta raba ta gefensa, kanta a ƙasa ta shiga motar. Kasa komawa seat ɗinsa ya yi ba tare da ya kulle mata motar ba, duk da hakan ya so ya yi don ganin irin kallon da Ajida ke yi masa. Samun kansa ya da rufe motar a hankali, sannan ya juya ya koma seat ɗinsa. Banda zufa babu abin da Ajida ke yi cikin motar duk da AC da ke kunne. Batul sai mamakin ganin ta cikin motar, sai a sannan ta gane me yasa yayi hakan, sai dai ta ji daɗi da bai bar ta je gaban ba. Does he really care? Haka dama nan murmushi tai tana kallon Aji ta ce, "Ina yini?" Da ƙyar Aji ta haɗe wani abu da ya tsaya mata a maƙogwaro ta ce, "Lafiya." Abu Trab ɗansa ta kallon ta kafin ya tada motar suka bar wajen. Sai da ya fara biyawa Domino's, yana isa ya parking ya fito. Aji da ke cika har lokacin tana batsewa ta buɗe motar ta fito, ita ma Batul dai ta bi su da kallo. Kallon Abu Trab ya ce, "No, no, ba sai kin fito ba, ki zaman ki a mota." Da sauri Batul ta ɗauke kai tana kallon window ta gefenta, tana danna dariyar da ke shirin taho mata. Bai damu da halin da Ajida ta shiga a lokacin ba na kunya, ya bar ta nan yayi gaba abinta. Ya shiga Domino's ɗin, bayan kusan 10 minutes ya fito riƙe da kwalayen pizza da ledoji har biyu mai ɗauke da Cold Stone ice cream. Ya yi mamakin ganin Ajida tsaye har lokacin kamar wacce ruwa ya ci. Ya buɗe back seat ya aje kwalayen hannunsa da ledoji, sannan yana kallon Ajida ya ce, "Shiga to mu tafi." Batul dai har lokacin waje take kallo tana murmushi. Da ƙyar Ajida ta iya buɗe motar kamar mara laka ta shiga. Shi ma ya shiga ya tada motar suka bar wajen. Tafiyar minti 10 ya suka iso gida. Yana gama parking Ajida ta fice ta yi cikin gida kamar za ta tashi sama. Batul ta fito ta kwashi kwalayen, fitowa ya shi ma ya fito da ledar ice cream ɗin, sannan ya rufa mata baya. Ya rufe motar ya fara tafiya. Bin bayansa ta yi har suka shiga falon. Ajida na tsaye tsakar falon. Batul ta aje kwalayen pizza hannunta. Shi ma ya ajiye ice cream ɗin hannunsa. Kwashe kwalin da ice cream ɗin gaba ɗaya Ajida ta yi ta nufi sama, don dama shi take jira a falon. Abu Trab ya bi ta da kallo ya ce, "He, guda ɗaya fa kaɗai ne naki a wajen nan, babe." Ko kallonsa ba ta yi ba ta haura sama. Fu Batul ta kau da kai tana murmushi. Abu Trab ya juya yana kallon ta ya ce, "Oh, dariya ma kike ko? Ai ko za ki tsaya da yunwa ko kuma ki shiga kicin ki girki." Yana kaiwa nan ya haura sama. Batul ta taɓa baki, ita ma ta haura sama ɗakin ta shiga ta cire kayan jikinta. Ta shiga bayi ta sakar ma kanta warm shower. Ta jima a bayan kafin ta fito ɗaure da towel tana goge dogon gashinta.
Abu Turab ya shigo ɗakin, kau da kai yayi da sauri suna haɗa ido ya ce, "My phone, ina wayata?" Kamar munafuka ta nuna masa jakarta ba tare da ya kalle ta ba ya nufi jakar ya buɗe ya fiddo wayar. Kunnawa ya ga blank screen sai wallpaper, babu hoton da ke gaban screen ɗin. Kallon ta yi kafin ya shiga gallery, mamaki ya cika su ganin wayan sai few photos ɗinsa da ya rage, babu na Ajida ko ɗaya. Haɗa rai Batul ta yi sana abin da ya sa ya yi still a wajen. Ta ci gaba da goge gashinta ta nufi gaban mirror, bin ta yi da kallon mamaki ta ja kujera ta zauna. Tana ci gaba da goge gashinta, ƙarasowa gun mirror ya fisgo ta ya juya da ita yana mata wani irin kallo ya ce, "You deleted my web pics from my phone?" Ta wani haɗari ta ce, "To na sani ne? Ko ba mistake ba ne?" Buɗe baki yana kallon ta turo baki ta kau da kai. Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. Yana kallon ta hankali ya ce, "Me ya shigar da ke gallery na?" Ta buɗe ido ta ce, "Mistake I said." Kallon ta ya shiga yi daga ƙasa zuwa sama, ta ɗauke kai fuskar ta ɗaure bata ankara ba sai ji ta yi ya fuske towel ɗin jikinta ta riƙe gam ta zaro ido a tsorace ta ce, "Me haka ya Abu?" Yana mata wani irin kallo ya ce, "Mistake." Ajida kam na zaune ɗakin ta bayan ta watsar da kwalaye da dalilin ta shigo da duk abin duniya ya taru ya mata yawa. Banda wuci babu abin da take yi ita kaɗai. Wannan wace irin jaraba ce aka turo mata gidanta? Anya ma kuwa za ta iya ci gaba da yin wannan abin da Mami ta faɗa mata? Wai ɗan wulaƙanci Aliyu har shi zai wani tashi ya zagaya buɗe wa iskar nan ƙofa bayan ita ba yi mata yake ba. To me hakan ke nufi? Faɗawa ta yi kan gado tana mai da numfarfashi. Da tun farko ta san zuwan su Nigeria da Abu Turab zai zama haka da bata bar shi ya tafi ba. Ko ita da ta je ta dawo. Wani hawayen bakin ciki ne ya shiga zubowa daga idonta. Ta miƙe zaune ta fashe da kukan takaici, ita kam ya za ta yi da Batul? Wayanta ne ya shiga ringing, jawowa ta da sauri ta ƙara a kunnenta. Jin mai kiran ya sa ta share hawayenta da sauri. Daga ɗaya ɓangaren Mom ta ce, "Ajida, Ajida, judun fi khair, ana usaki yar albarka, na ga abin kirkin da kika turo. Ba ɓata lokaci yanzu zan tura wasu Zainab, daga can za a turo miki, ba sai sun dawo gida ba, za mu yi magana duka details ɗin in suka iso." To kawai ta iya cewa dan wani irin tukuɗi da zuciyar ta ke mata. Mom ce ta ci gaba da ce mata, "Kuma ki ci gaba da yi kamar kina son nata don komai ya zo mana da sauƙi, ko me ya same ta kin ga ba za a yi zargin ki ba dan babu wanda ya san kina kinta. Shi kuma sai sun dawo din sai mu ji yadda nashi abin yake." Ta ce, "To Mom, duk zan yi." Da haka suka katse kiran dan maganar ma wahala take bata. Turo ƙofar ɗakin ya shigo, da ido ya bi kwalayen da ice cream packs ɗin da ke zube a ƙasa har wasu sun fara malalewa. Tattarewa ya zo bakin gadon ya zauna. Hannu ya sa ya ɗago ta kanta yana kallon yadda idonta ya canza. "Kina da lafiya kuwa? Za ki ɗebo abinci ki zo ki watsar da su a nan kamar a bola na tsinto kuɗin? Kina ma da hankali kuwa?" Zuciyarta ta shiga dannewa, ta sa hannu tana ɗan murza kanta ta ce, "Babe, kaina ke min ciwo, har jiri-jiri nake gani, shi ma kaga komai a ƙasa ba zubarwa ne ba." Kallon ta yana examining ɗinta ga baki ɗaya sannan ya ce, "Kin faɗa min ko kuma kina da maganin sha ne?" Kai ta girgiza ta shige jikin shi ta ce, "Come on babe, ka san ban so kana damuwa, shi yasa ban faɗi maka ba. I will be fine. I will be fine, don't worry." Ta ƙara shige mishi jiki. Hannu ya sa kanta yana shafa gashinta mai ɗan karen laushi ya lumshe ido. "Tashi ki ci abinci sai ki kwanta." Ba musu ta tashi ta janyo kwalin pizza har ta buɗe ta ɗau ɗaya za ta kai baki ta kalle shi da wani irin murmushi. Fuskanta ta ware ido ta ce, "Babe." Ɗago kai ya kalle ta tare da ɗaga mata giran shi ɗaya yana jiran jin me za ta ce mishi. "Our sister, bari in je in kai mata share ɗinta. Na san she is famished, daga school ma take, kaga dole ta ji yunwa." Ƙoƙarin miƙewa ta ya sa hannu ya dada ita ta zauna tana kallon shi. Murmushi yayi ya ce, "Rabu da ita, in tana jin yunwa za ta sauko ta samar wa kanta abinci." Kai da shiga girgiza mishi za ta yi magana ya sa hannu kan lips ɗinsa ya ce, "Shh, eat and get some rest. Ba kya jin daɗi, you shouldn't bother. She will be okay." Wani irin murmushi ta murna faranta kamar ta yi yaya. Bata damu da ko yana ci ba, haka ta dinga tunkuɗe abincin ta, tunanin abin da ya faru tsakanin shi da Batul kawai yake yana kallon ta. Dan tun da yake Batul bata taɓa yi mishi irin haka ba. Batul yanzu ba. It was just amazing. Lumshe ido ya kwanta kan gadon Ajida, gaba ɗaya komai dawo mishi ya shiga yi a hankali. Hoton Ajida da ke kan wayar da ta goge ya tuna, bai san lokacin da wani slight murmushi ya escape lips ɗin shi ba. Then why did she delete the pictures? Ita da ba ma son shi take ba, what made her jealous? Wayan shi da ke gefen Ajida. Ajida na shiga ringing zuciyarta ya ba da sautin dam. Ganin mai kiran jiki a sanye ta ɗau wayar, wani zuciyar ki ce mata ta katse wayar don ita tsoro take ji kafin ta yi abin da zuciyar take kisa mata. Ya buɗe lamsassun idon shi a tsorace ta miƙo mishi wayan, ganin ya buɗe ido tashi yayi daga kwancen ya rusuna ganin mai kiran ya karɓi wayar. A kunnen shekara a nutse ya amsa da sallama ya ce, "Salamu alaikum inda rabda amma." Amsa mishi sallamar ta ce, "Ya kuke Abu? Ya su Hawwa'u?" Kallon Ajida Yayi sannan ya ce, "Suna lafiya, amma ya gida, ya ƙarfin?" Ta ce, "Alhamdulillah. Kana ji na? Kayan Batul da aka turo yau za su iso, don haka in suka iso ka je ka karɓo su, sannan sai in yi magana da ita. Ina so in mata explaining abubuwan da ke ciki da yadda amfanin su yake. Miƙa min Hauwa'u in yi magana da ita in tana kusa." Aji da miƙa wayan, sai muzurai take yi da ido don gaba ɗaya hankalinsa ya tashi don bai san me Amma za ta ce mata ba. Jiki a sanye ta karɓi wayan ta sa a kunne, zuciyarta sai double flip yake yi. Sai da Amma ta kira sunanta sannan ta amsa da, "Na'am Amma, ina wuni?" Sau ɗaya Amma ta ji muryarta tun bayan auren su da Abu. Ba yabo ba fallasa Amma ta amsa mata da, "Kuna lafiya Wa'u, ya yar uwarki?" Har cikin ranta take jin yadda Amma ke kiran Batul yar uwarta kamar munafuka. Ta ce, "Muna lafiya." Amma ta ce, "Yayi kyau, ki kula da ita kamar yadda zaki kula da taki kanwar, kin ji? Na san Batul ba ta da matsala, na san abin ya zo miki ba zata. Ki ɗauka ƙaddara ce, tun can da rubutacce ne. Ki bar wa Allah komai, sai ki ga ya zo miki da sauƙi. Allah ya yi muku albarka, ya kaɗe duk wata fitina cikin zaman ku. Ku yi zaman lafiya ke da yar uwarki. Allah ya baku zuri'a ɗayyiba, ya baku zaman lafiya. Allah ya muku albarka." Har Amma ta gama maganar da za ta yi, ƙwaƙwalwarta ta kasa processing maganganun da take ji. Gaba ɗaya kanta ya gama ɗaurewa. Su yi zaman lafiya da ita da ‘yar uwarta, wannan magana ai kishiyoyi ake faɗawa. Maza ta yi ta cire tunanin daga ranta, ta ce, "To Amma, mun gode." Daga haka ta miƙa wa Abu wayan tana kallon sa. Bayan sun gama maganar da za su yi da Amma suka yi sallama. Kallon Aji da yayi, she wasn't looking herself anymore. Dan abincin ma ta daina ci. Yana buɗe baki zai yi mata magana wayarsa ta sake ringing. Bai ɗauka ba har ya katse dan lamba ce baƙuwa. Sai da aka sake kira a karo na biyu ya ɗauka. Muryar namiji ya ji ce, "This is Daniel speaking from Port Authority. We call to notify you the arrival of your container. We would like you to come and claim your property." Ajiyar zuciya ya kayan da Amma ta faɗi kenan cewa, "Oh, I will be there surely soon. Thank you," mutumin ya ce mishi sannan suka katse wayan. Ajiye dai ta kafa mishi ƙananan idanuwanta ta ko ƙiftawa ba ta yi. Iska ya hura mata ya ce, "What are you thinking about, wife?" A hankali ta kalle shi, har lokacin hankalinta tashi, ta yi murmushi ta ce, "Ba komai." Ta juya ta ci gaba da cin pizzar ta. Ba wai dan yadda ba ya ƙyale ta. Miƙewa ya yi yana kallon ta ya ce, "I will be back soon, take care." Da haka ya fita daga ɗakin, da ido kawai ta bi shi don ba daidai take jin ta ba. Sai da ya kalli ƙofar ɗakin Batul kamin ya sauka ƙasa. Ɗakin shi ya je ɗauko key ya fito. Tafiyar minti 25 ya isa gun Port Authority container. Number ya faɗa musu bayan ya kira Amma ta sanar da shi number. Da mamaki yake kallon kayan da bai taɓa tunanin haka kayan ke da yawa ba. Ta ina ma zai kai kayan nan gidan shi? Kana gani ka san lefe ne na aure. Idea ne ya faɗo mishi kawai yasa aka yi ladin kayan a babban mota. Yana gaba, babban motar na biye a baya. Gaban wani gida da rabin shi duk glass ne suka tsaya, nan aka sauke kayayyakin. Mutanen da suka shigar da komai ciki, sai da suka gama ya sallame su suka tafi. Shiga ya ciki ya kwanta kan sofar falo. Wayan shi ne ya shiga ringing. Amma ce ta kira. Yana receiving ta ce, "Ka amso kayan?" Hannu ya sa cikin gashin shi a hankali ya ce, "Eh Amma, but ban ƙarasa gida ba." Ya san tunda Amma ta ce za ta yi wa Batul magana yau ɗin nan sai ta yi. Ya lumshe ido ya ce, "Insha Allah Amma, ina komawa zan bata waya." Bata tsaya jin komai ba ta katse wayan. Bai bar gidan ba sai bayan 30 minutes. Kai tsaye ɗakin Batul ya je da ya koma gida. Kwance tadda ta tana bacci abinta hankali kwance, daga ita sai ɗan bum short da crop top, ta takure waje ɗaya. Ga zaninta a gefenta. Ya fi minti 2 tsaye yana kallon ta, daga baya ya janye idon shi ya buɗe closet ɗinta. Ya shiro mata dogon hijab, hannu ya sa ciki ɗauke ta, baki ta buɗe za ta sa ihu ya matse ta jikin shi. Ajiyar zuciya ta sauke jin ƙanshin turaren shi ta yi lamo jikin shi. Sai dai gaban ta faɗuwa yake har sai da ya kai ta mota sannan ya buɗe ya dire ta ya jefa mata hijab ɗin da ya ɗauko mata, shi ma ya zaga ya shiga daga gefen driver ya tada ya bar compound ɗin. Kallon sa take a tsorace, sai dai ta kasa cewa komai. A hankali ta saka hijab ɗinta da ya jefa mata. Driving yake ba tare da ya ce mata komai ba, duk da ta takure cikin motar a tsorace ga sanyi da take ji. Don gaba ɗaya wajen sai traces ɗin snow ake. A hankali ta juyo kanta daga kallon waje ta kalle shi. Wani irin kallo da ya sakar mata ya sa ta yi saurin ɗauke kanta, idonta har ya cicciko kanta. Ta kifa kan kafarta ta sake ƙanƙame jikinta saboda sanyi. Bata ɗago ba har sai da ta ji yayi parking tukunna ta ɗago kanta a hankali, inda ya kawo su ta bi da ido tana kallo. Zaro ido ta yi ganin irin gidan da ke gaban su. Buɗe ƙofar mota ya fita ya fara tafiya. Bata yi yunƙurin fita daga motan ba har sai da ya juyo ya ganta zaune. Har lokacin wani irin kallo ya watsa mata sannan ya dawo ya buɗe mota. Bata jira ya ce komai ba ta fito, ya kama hannunta yana tafe tana bin shi a baya. Kalle kalle Batul ta shiga yi ganin irin gidan da ya kawo su. Da rabin gidan duk glass ne sosai, gidan ya mata kyau, duk wanda ya design gidan ya yi ƙoƙari. Baki ta taɓe da ta tuna shi ma ɗin architect ne.
Fa amma gaba ɗayanta a tsorace take. Still ya bi da ita ya nufi ɗakin da aka zuba kayanta. Da mamaki ta bi kayan da ido. Sai ɗago kai tana kallon sa, kallon ta yi shi ma, sannan ya ɗauke ido ya zauna yana fisgo ta, ita ma ta zauna daga gefen sa. Wayarta da ke hannunsa ya kunna ya yi danne danne sannan ya miƙa mata. Sai da ta kalli fuskan shi ta ga shi ma ita yake kallo, sannan ta karɓi wayan. A sanye ta ƙara a kunnenta. Muryar Amma ta ce tana cewa, "Biti, ya gida?" Akwai ta ce, "Alhamdulillah Amma, ina yini?" Amma ta ce, "Alhamdulillah Biti, kin ga kayan ki sun iso ko?" Sai ta kalli Abu ta ga kallon ta yake, sannan ta gyaɗa kai kamar Amma na gaba ta ce, "Eh Amma, ga sunan na gani." Amma ta ce, "Yauwa, akwai wani kwali an a ciki, an yi packaging, ki buɗe yanzu in miki bayanin abubuwan ciki da yadda zaki yi amfani da su." To, ta ce, sannan ta miƙe ta isa wajen. "Eh, ƙaramin ciki zaki buɗe, manyan duk turarukan ki ne ciki." Ta ce, "To amma." Ƙarasawa ta inda ƙaramin kwalin yake ta shiga buɗewa. Kallonta shi ma ya ga ta yi raurau da ido, ganin ya ƙi cewa komai ta juya ta ci gaba da kicinar buɗe kwalin. Dan murmushi ya miƙe isa inda take. Ƙanshin turaren shi da ta ji ya sa ta yi saurin juyowa. Kamin ta tashi ya zo ta bayan ta ya miƙo hannayen shi ya saka ya fara buɗe kwalayen. Amma ta gama mata bayanin komai sannan suka yi sallama. Wasu ma duk ba fahimta ta yi ba jin nan. Abu Sharif ya ce mata, "Nan zaki bar kayan naki har sai ranar da matata ta yadda ki zama co-wife ɗinta." Bata ce mishi komai ba sai ma hawayen da ke daɗa taruwa idonta. Jin ta yi shiru ya sa ya juyo da ita. Hawayen da ya gani idonta ya sa shi murmushi ya ce, "Kukan me zaki yi kuma?" Miƙar da ita ya yi, ba musu ta bi bayan shi har sai da suka sako ƙasa. Sai da suka shiga kicin ya sake mata hannu. Wani irin breathtaking view ta gani ta glass ɗin kicin ɗin. A hankali ta shiga ƙarewa kicin ɗin kallo, babba ne sosai. Komai naki akwai ciki sai kitchen island daga tsakiya. Wani smile ne da bata shirya yi ba ya escaping lips ɗinta. Babu abin da ta fi so a rayuwarta irin kicin mai kyau da girma. Yana kallon fuskan ta ce, "Like it?" Bata san lokacin da ta shiga gyaɗa mishi kai ba. "Cook something light, I'm famished." Bata ce mishi komai ba ta shiga matsawa daga gaban shi, farin ciki faranta. Ganin cikin dream kitchen ɗinta, dogon hijabin jikinta da take ta kusa faɗuwa ya saurin riƙe ta, ƙoƙarin cire mata hijab ɗin ya shiga. Sai lokacin ta tuna da kayan da ke jikinta. "No, please." Kallon ce da limsassun idon shi da yatsa da ya sa ta saurin sadda kai ƙasa. Hankali ya buɗe baki ta ce, "Ya Abu, kayan are too small, ka bar min." Bai bi ta kan maganan da take faɗa mishi, ya ci gaba da abin da yake. Kai ta shiga girgizawa za ta fara wayan nata. Ta ce, "Ya Abu, akwai sanyi wallahi." Har sai da ya janyo hijabin jikinta gaba ɗaya jikin nata ya bi da kallo. Har sai da ya janye hijabin gabaki ɗaya sannan ya lumshe ido ya buɗe, ganin ta haka tsaye gaban shi. A hankali ta ɗago kai suna haɗa ido, ta yi saurin sadda nata kan ƙasa cike da kunya ganin irin kallon da yake mata. Kasa motsawa ta yi gaba wajen wani abu ya je ya danna ya ƙara temperature kitchen ɗin to a higher degree. Dawowa ya gabanta ya ɗaga mata kafaɗa ya ce, "You can start now, na rage sanyin." Kasa motsi ta yi ta tsaya sai da ya sake mata magana tukuna ta juya jiki a sanye ta yi hanyar fridge. Waje ya samu ya zauna kan kujerun island ɗin kitchen ɗin. Babu wani abun amfani na girki cikin fridge ɗin, daga fruit sai fresh milk da su juice da kayan lashe-lashe. Rufewa sai ta koma gun cabinet ɗin kitchen ɗin. Tuna fish da fiddo da pasta da duk abubuwan da za ta buƙata ta shiga haɗa tuna spaghetti. Duk inda ta yi idon shi na kanta. A takure take aikin gaba ɗaya, ga sanyi da take ci har yanzu duk da bai kai na ɗazu ba. Lura da yadda take numfashi tana aiki tsam ya miƙe ya shiga. Bayan ta kammala, plate daban-daban ta zuba musu abincin, ta ga ya haɗe su a plate ɗaya. Ta juya tana kallon sa ɗaukar abincin yana riƙe da ita jikinsa suka fita daga kicin ɗin. Da gina ta so ya ƙyale ta yi zaman ta kin sake ta yi haɗa ya fisgo ta jikinsa kamar za ta yi kuka. A hankali ta ce, "Ya Abu, me haka?" Bakinsa ya kai saitin kunnen ta, murya can ƙasa ya ce, "Oh, baki ji daɗi ma ina baki haƙƙinki na matata yanzu ba ko? Kin san ni ɗin me jin maganar mahaifiyata ne, don haka I'm doing all this for her sake." Shiru Batul sai bata ce komai ba, ya ɗauki fork ya fara cin abincin. Lumshe ido ya jin sweet taste ɗin abincin as he expected. Kallon kyakkyawan fuskarsa ta tsaya yi, ko kiftawa ba ta yi. A hankali ya buɗe ido suka yi ido huɗu, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Murmushi ya jawo ta jikinsa sosai kamar zai maida ta ciki ya ce, "Kina kalle ma aji da miji ko?" Haɗa rai ta yi ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta amma ya ƙi sake ta. Haƙura ta yi ta lamo jikinsa ya ci gaba da cin abincinsa. Ganin ya ƙi ce mata shi ya sa ta ɗauki fork ɗin ta fara ci a hankali ita ma. Yar murmushi yana kallon ta, "Are you still on your period?" Ya jefo mata tambayar idonsa a kanta. Kashin ɗin da ya zo mata a bazata ga kunya da ta ji ya rufe ta. Share sa ta yi ta ci gaba da cin abincin da ta abincinta. Ya juyo da fuskarsa yana kallon ta ya ce, "Answer me." Tare ta ce, "Why did you ask?"
Murmushi ya yi, ɗauke idon shi daga kanta, abincin da ke gaban shi ya ci gaba da shi, sai kuma ya ajiye fork ɗin hannun shi ya juyo da wani irin hannu. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.